Sharhi kan al'amuran yau da kullum daga Dala 360.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A cikin shirinmu na al'amuran sharhi akan al'amuran yau da kullum wanda ya gabata a Dala 360, mun yi magana ne akan matakan shugabanci, akan maudu'in da nake gabatarwa na shugaba da shugabanci, wanda yau kuma insha Allahu za mu tashi ne akan matakan shugabanci. To, kamar yadda muka yi a wancan bidiyo, mun yi turaka guda biyar dangane da shugaba da kuma shi kan shugabancin. Yau kuma za mu ɗora akan matakan shugabanci. Matakin shugabanci su ma kamar turaka, amma su wannan guda uku ne. Na farko akwai biyayya. A matakin shugabanci, duk wanda yake so ya zama shugaba kuma da shi da mabiyansa duk su ji daɗi kuma ya inganta musu rayuwa, dole sai an yi biyayya. Ma'ana, abin da nake nufi a nan, kai shugaba kai biyayya wa da ɗa'a da mutunci wanda kake mulka, daga kama daga dattawa da su mataimakanka wanda ake kira cabinet ko aide a turance, da kuma su kuma jama'a, citizens kenan, wanda ake mulka, su ma su yi biyayya, suna fatan alkhairi wa shugabansu. To wannan ta nan ake cin nasara, wanda a ƙasashen waje da dama wanda abin da ake bi kenan domin a kai ga nasara. Sai kuma akwai mu'amala, wanda shi kuma mu'amala, a matsayinka na shugaba dole sai kana da tausayi, kana da jin ƙai wa al'ummarka, kuma kana da su wa jama'arka, kana duba yanda haka kana da mu'amala da su, ba kullum ka dinga gudan su ba. Musamman ga irin wannan ya fi bayuwa a Najeriya ga House of Representatives, ma'ana 'yan majalisar ƙasa, ba da 'yan majalisar ƙasa wakilai, wanda daga an zaɓi wani shi kenan ba za a ƙara ganin sa ba, babu wata mu'amala sai lokacin da aka zo za a ƙara wannan campaign ɗin. Wanda kuma wannan ya kamata mu hankalta, ya kamata mu gane mu wanda za mu je mu yi zaɓe, dukkan wani shugaba wanda aka zaɓa, Bahaushe yake cewa mai jiya tai balantana yau, duk wanda aka zaɓa aka ga ba shi da wannan mu'amalar, ba shi da wannan turaka na shugabanci wanda na gaye su a wancan bidiyo da ya wuce, kuma wannan matakai, bai da biyayya, yana ganin kowa a banza, zai taka uban kowa, kowa bai iya ba sai shi, kuma bai da mu'amala, idan kuka zaɓe shi ya tafi, ko da gwamna ne ko da wane, to ya kamata mu hankalta mu gyara. Sai kuma na gaba wanda shine haƙuri da dangana, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin matakin shugabanci. Kana shugaba za a zage ka, za a ci mutuncinka. Yana ɗaya daga abin da yake sa shuwagabanni su yi lasting, wanda dole sai kana da haƙuri, za ka yi haƙuri, ba wai don wani zubin ma baka da abun faɗa ba, ba don wani zubin wai kai ne baka da gaskiya, a'a, kai dai almuhim kai shugaba ne. Shi kuma shugaba dole yana haƙuri, amma haƙuri daban, sakarci daban. A matsayinka na shugaba akwai kuma abin da aka yi ya wuce, za ka ɗau mataki, akwai kuma abin da aka yi a'a, za ka haƙura, saboda babba juji ne in ji Bahaushe, babba sai da haƙuri. Kana haƙuri kana ɗaukan dangana. Bacin kuma wannan sai kuma me? Tsarkakar shugabanci. Shi kuma tsarkakar shugabanci shine duk wannan matakai guda uku suna ƙarƙashin yadda ake gane shugaba na gari. Ma'ana turakan shugabanci, matakan shugabanci, na ukun su shine tsarkakar shugabanci. Ma'ana shugabancin naka ya tsarkaka, shine abin da ake kira da wannan tsarkakar shugabanci. Shi kuma tsarkakar shugabanci ya ƙunshi abubuwa ne shi ma guda biyar. Na farko akwai iya aiki, abin da ake nufi a turance capacity. Kai a karan kanka wannan kujerar, ko ka ce eligibility, ma'ana shi wanda yake wannan neman wannan kujerar ya cancanta ga ita wannan kujerar, ya iya aiki, he can deliver, zai iya abin da aka tura shi, idan wakili ne, ma'ana ɗan majalisa, idan kuma gwamna ne ko shugaban ƙasa, zai iya ba da umarni, yana da good management skills, yana da kula, yana da fasaha, yana da hikima. Su ma mu zo mu yi su a nan gaba, akwai su ma wannan ɓangaren siffofin shugaba. To dole ɓangaren iya aiki, dole sai an samu shugaban da aka san ya iya aiki, wanda in mun tura shi ko wanda in an zaɓe shi ba kai asarar ƙuri'arka ba, kuma zai inganta rayuwar garinka, zai inganta rayuwar jama'a. Sai kuma na biyu shine abin da ake nufi bayyana abubuwa, wanda ake kiran shi a turance transparency. Ma'ana komai, saboda ita a Najeriya karan kanta ƙa'idar mulki, muna mulkin dimokuraɗiyya ne. Shi kuma a cikin kundin ma tsarin mulkin Najeriya, mulkin dimokuraɗiyyan yana ɗaya daga cikin abin da ake cewa turakan ita kanta dimokuraɗiyyar. Ma'ana akwai shi kanshi transparency of government. Duk abin da aka yi daga matakin local government, Ciyaman ya zo ya ce to kaza mun yi kaza, mun yi kaza, transparency. To a cikin tsarkakar mulki ko tsarkakar shugabanci, in dai shugaba tsarkakakke ne ko kuma wanda muke so mu zaɓa, za mu duba mu ga a mulkin da ya baya yake, yana barin kowa ya ci hakkinsa, ya ci gashinsa, duk abin da yake yana faɗi 'yan ƙasa su san me suke, saboda yana ɗaya daga cikin a samu freedom of expression, 'yancin faɗin albarkacin baki. Wannan shine transparency, a buɗe komai, abin da gwamnati ta yi gashi nan, za a yi kaza, a ba ku dama a matsayinku na 'yan ƙasa 'yantattu kuma ku sani. Bacin kuma wannan, sai abin da muke cewa ɓangaren kuɗi, accountability, ma'ana kuɗinku ana gudanar da shi yanda yake ba tare ba cuta ba cutarwa. Shi ma ɓangaren kuɗin harka a buɗe take. Bacin kuma wannan, sai abin da ake nufi haɗa kai, shi ma yana ɗaya daga cikin tsarkakar gwamnati, sai da unity, haɗin kai yana ɗaya daga cikin aikin shugaba, wanda shi shugaba, idan mutum yana shugaba, kowa nashi ne. Shi yasa shugaba dole sai ya haƙuri. Ɗanka wanda ba ɗanka ba, ƙabilarka wanda ba ƙabilarka ba, yarenka wanda kai wanda ko ma wanda ba ɗan ƙasarka ba ne ya zo cin wani albarkaci ko ya zo ya sa hannun jari a ƙasarka, daga wannan lokacin ya dawo ƙarƙashin mulkinka. To kuma dole za ka kula da shi kuma za ka haɗa kai, kowa ya zamana cewa ba cuta ba cutarwa. Shi ne na ɗaya daga cikin tsarkakar gwamnati. In dai gwamnati ko mulki ya tsarkaka, to dole sai an samu wannan haɗin kai. Bacin wannan, sai kuma an samu abin da ake kira yafiya na ƙarshe, na biyar ɗin kenan. Sai dole sai da yafiya. Kana shugaba sai kana haƙuri, kana shugaba sai kana yafiya, kana shugaba sai ka kau da kai, kana shugaba sai ka ji kamar baka ji ba. To dole wannan yana ɗaya daga cikin wannan ɗin shugabanci, yanda ake gane shugaba na gari, yanda ake gane gwamnati ta gari, yanda ake gane shugaba na gari. Wannan matakai guda uku, turakan shugabanci na farko, na biyu kuma su ne muka ce me? Matakan shugabanci. Na uku kuma su ne sai muka ce me? Shi ne tsarkakar gwamnati. Wanda a nan sai kuma gaba za mu tashi a ɓangaren siffofin halin shugaba na gari da kuma siyasa a yau da halayen 'yan siyasa a yanzu da kuma yanda ake gane shugaba na gari da kuma yanda ake gane shugaba na banza, ko kuma abin da yake sa ake son shugaba, kaga ana mutuwa akan shugaba, shine na ƙarshe, da kuma abin da yasa ake ƙin shugaba, kaga ana ta zagin shugaba. To wannan abubuwa insha Allahu su za mu yi magana a bidiyon mu na gaba. Na gode. Kamar kullum, sunana Yusuf Muhammad Kawu. Bissalam.